Wani Bayahude ya rubuta article, sunan Bayahuden Israel Hayom, ya ce duk wani dabara na ƙasan Isra'ila da Benjamin Netanyahu a kan ƙasan Iran ya rushe, ya yi collapse. Ya ce saboda ƙasan Iran sun nuna bajinta wurin kawo wani tsari da suka kawo wa ƙasan Isra'ila cewa idan ta kai hari babban birnin Lebanon, Beirut, to ita kuma za ta kai mata hari. Ta ce wannan tsari da dabara da ƙasan Iran ta kawo ta yi including ɗin ƙasar Lebanon, idan aka yi attacking ɗin ƙasar Lebanon, to is a limitation strategy to ƙasar Isra'ila. Wato an rage wa ƙasan duk wani manufa da dabaran da Benjamin Netanyahu da kuma sojojin ƙasar Isra'ila Development Forces suke da shi a Gabas ta Tsakiya, to ƙasar Iran ta rushe mata a hikimance. Ya ce abin da ƙasar Iran ta yi shi ne, ƙasar Iran they are very well intelligent, mutane ne masu hangen nesa kuma suna da ilimi. Ya ce abin da mutanen suka yi shi ne, da aka yi tattaunawa tsakanin ƙasar Amerika da ƙasan Iran akan tsagaita wuta, abin da suka yi shi ne sai suka kawo tsarinsu da dokansu cewa ga abin da suke so a yi, in an yi haka to za a tsagaita wuta. Waton cikin dokokin da suka ba da shi ne ba sa so a kai hari ƙasan, ba sa so escalation a ƙasar Lebanon, ba sa so a kai hari ƙasar Lebanon. Kuma ƙasan Amerika da Isra'ila sun yarda. Daga baya sai suka fara kai hari ƙasar Lebanon. Sai Iran ta yi warning ɗin ƙasar Isra'ila a kan cewa fa dole su yi abide by the rules da suka ba da. Idan suka karya alkawari, to tabbas za su yaƙe su. Kuma sai ƙasar Iran ta showing demonstration willingness cewa lalle za ta yi attacking ɗin ƙasar Iran, kuma ta yi attacking ɗin ƙasar Iran. Kuma yanzu haka da nake gaya muku, ƙasar Isra'ila ba ta yi escalating zuwa ƙasar Lebanon, duk da cewa ta kai hari, amma yadda take kai hari a da ya ragu. So wannan wani tsari ne da doka da kuma strategic, that is a strategy they make Isra'ila strategic weak, that is positioning strategy weak. Sun mai da su very weak, sun raunata su, musamman yadda according to Israel Hayom, ya ce ƙasan Isra'ila, musamman sojojin ƙasar Isra'ila, Isra'ila Development Forces, an san su da girman kai da taurin kai na cewa idan sun yi abu ko za su kai hitting target, babu wanda ya isa ya hana su, including America. To amma yanzu an samu wani ƙasa a Middle East, Iran, super power, the new super power, cewa za su iya gaya wa ƙasan Isra'ila ko da a ce ba su yi niyya ba, kuma su yi abiding by the rules, saboda suna tsoron cewa Iran a hankali sannu a hankali and kuma in the near future za su zama barazana ga ƙasan Isra'ila, according to Israel. Shi wanda ya rubuta Bayahude ne, ya ce ƙasan Iran za su zama barazana ba yanzu ba, ya ce ko nan gaba, yanzu da kuma nan gaba za su zama barazana wa ƙasan Isra'ila. Saboda now sun yi limitation ɗin strategy nasu, wato sun yanke iyakan dabarun da suke so su yi. Me dabarun ƙasar Isra'ila da Benjamin Netanyahu? Dabarun Isra'ila da Benjamin Netanyahu shine Greater Israel, farfajiyan ƙasan Yahudawa. Suna so su fafaɗa, da su ƙara ƙasan Yahudawa su ya zama farfajiya, ya girma, ya zama greater. Musamman sun ƙwace Palestine, Golan Heights, Egypt, Lebanon, Syria, part of Turkey, part of Iraq, part of Saudi Arabia. Duk wannan yankin suna so su ƙwace shi ya koma ƙarƙashin Yahudawa. Suka ce manufansu shine suna so su zama ƙasan Yahudawa ya zama babba, wato wanda suke kiran shi the Greater Israel. To yanzu kuma ƙasan Iran ta zama matsala, ta zama obstacle gare su, ta zama matsala gare su because tana so ta kawo musu limitation, strategy limitation, kuma ta fara. Yanzu kun ji abin da ƙasan Iran ta faɗi. Ta ce yanzu duk lokacin da Isra'ila ta kai hari ƙasar Lebanon, kawai the next thing kawai su za su kai musu hari ne. Saboda idan ba za su ji maganan ƙasan Amerika ba, to su za su sa wa ƙasan Isra'ila su ji magana na dole, ba suna so ba amma ya zama musu dole. Wannan is a good one. So ka ga yanzu an samu the new superpower a Middle East. Su waye? Ƙasan Iran ta zama the new superpower. Saboda Isra'ila kowa ya santa da wannan arrogancy.
You understand, na cewa za ta yi abu ba tare da tana shakka ko tsoro ko wani zai tirsasa ta ba. To an samu wani ƙasa yanzu da ya limitation ɗin strategy nata, kuma da ya weakening ɗin strategy nata, shine the super power ƙasan Iran. Allah ya sa mu dace.